أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 22 ga watan 5, Jumada al'ula kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 11, Nuwamba kenan, miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na Wuse 2 Life Camp. In ba ku manta ba, muna cikin littafi mai magana akan jihadi, wanda a ƙarƙashin wannan littafi mun ji muhimmancin jihadi, mun ji waton matsayin jihadi a musulunci, mun ji maƙasudi na jihadi a musulunci, sannan mun ji idan ma jihadin ya kama, karantarwa da musulunci ya sharɗanta da ladubba da aka sharɗanta wajen yin jihadi. Mun ji wannan hadisin, dogon hadisi na Sulaiman ibn Buraida daga baban shi, Allah ƙara musu yarda, ƙara musu yarda, suke faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake idan ya saka a kwamanda na jihadi, abubuwan da yake umurta shi da su, da ladubba da ya kamata kuma wannan jihadin ya kasance. Wannan duka karantarwa ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma za mu tashi hadisin da yake bayan wancan hadisin da yake bayan Buraida, Suleiman ibn Buraida. To yau za mu tashi hadisin Ka'ab ibn Malik. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce, وعن كعب بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد غزوة ورى بغيرها. متفق عليه. كان إذا أراد غزوة ورى بغيرها. Hadisin Ka'ab ɗan Malik, wanda da yawan mu mun san hadisin shi a yaƙin Tabuka, wanda wannan wani part ne na wancan hadisin, wanda Ka'ab Allah ya mashi jaraba a wannan yaƙin da aka yi na bai je ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mataki a kan shi, sai ya zama wannan ya zama darasi gare shi, da darasi ga waɗanda suke tare da shi, darasi ga al'umma ta musulmi har ila yawmil qiyama. Kuma ya zama karantarsuwa da kyakkyawar karantarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yadda yake mu'amalanta abubuwa ba tare da a son kai ba, tare da haske na waton shiryasuwa ta Alƙur'ani, shiryasuwa ta a mahalicci Allah Maɗaukakin Sarki. A wannan yaƙin Tabuka mun ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jira har Allah ya saukar da hukunci game da Ka'ab na rashin zuwa jihadi, wanda da Annabi ya tambaye shi ya ce babu dalili, bai ƙarya ba. Allah ya jarabce shi, amma kuma Allah ya wanke shi ya zama rahama gare shi. Wanda suka yi munafuci suka yi ƙarya, mun ga kuma yadda Allah ya basu. Don haka wannan ba ƙaramin darasi ba ne duk wanda ya karanta wannan hadisin Ka'ab na yaƙin Tabuka. To a nan ya yake cewa shi Ka'ab ibn Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga al'ada kana yana nuna wani lokaci al'ada, wani lokaci yana nuna yes, mafi yawan lokuta ga yadda abu ke kasancewa. Kana a Larabci is habitual tense, amma ba a koyo shi take nuna habitual tense ba. Dan za mu ga a wasu hadisai ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ran Juma'a yana karanta suratu Gashiya. Wata riwaya ta zo ta ce kaza, waton da yawa. Kun gane? Ba wai ana nihin baya canzawa ba, amma usually shine masu boko suke cewa habitual tense. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi zai je yaƙi, to warra bi ghairiha, sai ya yayi tauriya, ya nuna ai ba yaƙin za a je ba, ba wata ce za a je daban. Sun san cewa akwai azazza, akwai jiƙaƙƙa tsakanin al'umma kaza, za a je a yaƙe su, amma yaushe ne ba kowa ya sani ba. Ko cikin waɗanda suke kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa ya sani ba, saboda wata hikima ta siyasa. Hikima ta siyasa, dan baka gaya ma mutum komai ba na game da kai da abin da gwamnati take tafiye take ciki, ba shi ya nuna cewa baka yarda da shi ba. Wani abin da zaka gaya mashi bai dame shi ba, bai da alaƙa da shi. Faɗa mashi da rashin faɗa mashi bai ƙara wani abu. In ma ka gaya mashi, ka ƙara buɗe, ƙila in sirri ne na gwamnati ka ƙara buɗe shi. In abokinka ne, ku yi mu'amala ta abuta da kai da shi, amma wani sirri da ya shafi siyasa ta gwamnati bai kamata ba. Ka iya faɗa mashi ya je faɗa mashi ma wani aminin shi, aminin wani ba shine aminin wani ba. Ka iya faɗa mashi ya je faɗa ma matar shi, yana ga amintattar shi ce. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai da bai gaya musu wata magana ba dan bai yarda da su ba, hikima ce ta siyasa. Don haka kada wai dan ba a gaya maka abu ba ka zo ka yi ta fushi, bai shafe ka ba. Amma hutar da kai da lodin abubuwa, cika kanka da abubuwa waɗanda suke abin nan, ya kamata abin da ya kamata ka sani shi ya kamata ka sani, wanda baka da alaka da shi bai kamata ka san shi ba. A yi ta tafiya. Gwamnati da kuke gani faɗi gare ta, kowa ya kamata ga inda ya kamata ya sani, da daidai da information ɗin da ya kamata ya sani. Kun gani? A yanzu Huzaifa wanda ake ce masa sahibu siyar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai kai darajar Sayyidina Abubakar ba, bai kai darajar Sayyidina Umar ba, bai kai darajar Sayyidina Usman ba, bai kai darajar Sayyidina Ali ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi sunayen munafukai ɗaya bayan ɗaya da sunayensu. Amma wannan wala Allah ba su sani ba. Shi dai Sayyidina Umar tabbas bai sani ba. Da Annabi bai yarda da shi ba ne ko kusa.
Bayan Sayyidina Abubakar babu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ji da shi irin Sayyidina Umar. Amma saboda wata hikima da sanin halin kowa da aje komi inda ya dace, Annabi bai gaya masa Sayyidina Umar ba. Shaida ko daga Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yake tambaya Annabi, yake tambaya Huzaifa, ya Huzaifa, Annabi ya ambace ni cikin munafikai? Duba duk imanin Sayyidina Umar, ya ce la wala la, Annabi bai ambace ka ba, ita ce la ta farko, la kuma ban sake gaya ma wani wanda ba kai ba. Saboda idan ya faɗa kowa zai zo ya nemi cewa, kun gane? To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima, saboda mai rayuwar Sayyidina Umar yana yawa a gaya mashi su duk ya je ya halaka su, wanda ba ita ce hikima ta siyasa ba. Kun gane ko? Shi ma challenge na rayuwa akwai shi. Ah, ko yanzu wannan gyaɗa ɗin da ake gasa ma 'yan arewa da musulmi a hannu a wannan ƙasa, a wannan, ai yana da nashi amfani. A sosai kuwa. Kai yanzu da kana ganin arewa ce kawai, Kaduna ce headquarter, ai tumasanci da lalacewa ta malam Bahaushe sai tafi haka. Yanzu fa muna fuskantar challenge ne muka zama sakarkaru. Kun gane? To ina da ya zama mu wa mu ne, mu ya mu ne. To don haka ai shi challenge ɗin yana da kyau. Ka tashi ka ƙuƙuta, duk da haka sun tashi sun ƙuƙuta. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ita rayuwa da challenge, Allah ya san dalilin da ya sa challenge. Kun gane ko? Abubuwa ba su zama haka. Allah ya ce mun halicci ɗan adam cikin wahala da jarabawa. To Allah yana da hikimar da ya yi wannan. To shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi tauriya. Abinda ake ce ma tauriya, haƙiƙani baka yi ƙarya ba. Amma abinda a modern language na Bahaushe ke cewa ka bugar da mutum bai gane inda ka nufata ba. Baka yi ƙarya ba, amma ka fito da wani abu wanda shi zai zaci kaza kake nufi, wanda kai ba shi kake nufi ba. To ga mutane waɗanda suke manyan mutane masu gaskiya ba a son wannan. Amma ga abin da ya shafi yaƙi, shi kan wannan abin da ma ake so ne. Saboda me? Saboda istratijiyya ta yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alharbu khudu'a, yaƙi ɗan zamba ne. Wannan tauriya ɗin da kuke ji ita ce fa Annabi Ibrahim ya yi har guda uku, wadda yake ganin ba zai iya fuskanci Allah Maɗaukakin sarki ba akan wannan tauriya. Lokacin da aka zo aka nemi Annabi Ibrahim, aka ce ya Ibrahim, anta Khalilur Rahman, kai ne badaɗin Allah Maɗaukakin sarki, sannan kai ne wanda kai ne Abul anbiya, uban annabawa, kai ne abin nan shugaba na tauhidi. Sannan Annabi Ibrahim tun sadda Allah aiko shi, duk wanda aka aiko annabawa daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim ce, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin zuriyar Annabi Ibrahim ce. Annabi Ibrahim ya haifi wa? Allah ya bashi Ismail da Ishaq cikin zuri'ar abin ba Ismail ba Ishaq ko Yaqub. Yaqub yana da ‘'ya'ya 12 annabawa, cikinsu Annabi Yusuf. Sannan bayan wannan duk annabawan Bani Isra'il cikin wannan zuri'ar suke. Aka faɗa shata maka abin nan darajoji da ɗaukaka da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Allah ce mai inna Ibrahim kana umma. Ibrahim nation ne on himself. Duk wannan amma ya ce wallahi ba zan iya fuskanta Allah ba, saboda na yi wasu laifuffuka waɗanda nake ganin Allah zai tambaye ni akan su. Wane dukkan waɗannan laifukan da Annabi Ibrahim ya yi babu ƙarya a cikinsu, tauriya ce ya yi.
Na ɗaya, ya kare gumaka. Aka zo cewa man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, qala innahu lakabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Ai babban su ne. Kun gane ko? Anan tauriyar da aka ce ya nuna da wannan index nashi, amma ya nuna da yana nufin babban su, shi dan adam wanda yake da hankali. Su sun ɗauka babban gumaka wanda bai sare ba shi suke ne, amma shi yana nufin kanshi. Wannan ba sai mun ta abin nan nata ba. Na biyu, sun fito da shi da matar shi Sara a lokacin duk duniya daga shi sai ita ne musulmi. Suka biyo ta garin wani sarki wanda idan ya ga mata mai kyau zai kashe mijinta ya yi abin nan nata cikin matan shi ko cikin bayan shi. Da fadawa suka gani wannan matar, aka ce to wannan matar sarki ce. Aka kai ma sarki, aka tambayi Annabi Ibrahim, ya kuke da wannan matar? Ya ce uwar shi ce. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi, bai ƙarya ba, ƴar uwar shi ce. Saboda a duk duniya shi daga shi sai ita ce musulmi. Ya ce uwar shi ce, tauriya kenan. Shi sarki yana nuna ƴar uwar shi ta jini, shi kuma yana nuna ƴar uwar shi ta addini. Sai me na uku? Muna tuna? Tauriya da ta uku, Sadiq. Eh? Almuhim, kun fahimci tauriya ko? To shi wannan aka ce laifi, ƙaramin laifi wanda bai isa ya zama laifi ba ga babba, ga mai mutunci da mai daraja, shi is normal ne ga wanda bai kai darajar shi ba. Don haka abin da babban malami da mai daraja zai iya yi ya zama abin faɗa, ya zama laifi game da gama garin mutane, ba komai ba ne, is normal ne, abubuwa ne na yau da kullum. Mun gane? Ko a al'ada. To don haka ita wannan tauriya ba wani abin gaba ne, ba wai ƙarya ba ce, amma dai sai a wajen jihadi annabi yake yin ta. Kun gane ko jama'a ko? To shine nan Ka'ab ibn Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam duk zai je sai ya tauriya. Ya yake yin tauriyar? In za a je jihadi ta gefen abin nan kudu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam in ana zaune sai ya kama tambayar gefen arewa, shin hanyar nan wadda abin nan tana da kyau, hanyar wa'anne mutane, wa'anne kabilu suke kan hanyar, wace hanya ce mafi shortcut? Kun gane? Yayi ta dai tambayoyi while shi ba abin nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk binciken da yake yi, waɗanda suke an small cycle ya aika su an je an yi wannan duk tauriya ce yake. Haka munafukan da suke cikin sahu na Madina sai su ɗuka ai canza ana, to balle su je su kai information a can kaza kaza da sauransu. To kun ji yadda annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab ibn Malik yake cewa cikin wannan hadisi wanda ba ka dan mahallin shahid shine malam yake so ya kawo Ibn Hajar. Yace yaƙin da kawai bai tauriya ba shine yaƙin Tabuka. Kuma wannan akwai dalili. Na farko, yaƙin Tabuka akwai nisa mai yawa. Da wahala wani ya iya tafiya ya kai information saboda nisan da yake tsakanin Madina da Tabuka. Sannan kuma na biyu, ana lokaci na tsananin zafi. To ya kamata duk wanda zai je ya san abin da ya taka, kai shiri, saboda wahala ce ba ƙarama ba, ana tsananin zafi. Sannan kuma lokacin da kowa ke son ya zauna gida ne saboda 'ya'yan marmari, fruit da abin nan shine season ɗinsu. Da Larabawa irin wannan lokacin mutum bai son tafiya. Don haka annabi ya faɗi ƙarara ce rana kaza Tabuka za a ji. Kun gane ko jama'a ko? To a taƙaice dai wannan hadisi yana nuna mana cewa yana da kyau ga shugaba idan za a ya zama yana da siyasa, ya zama kuma kowane ya iya tafiyar da al'amura yadda ya kamata.
Ma'aikata ga yadda za ka tafiyar da su. A sauran jama'a, gama garin jama'a, ga yadda za ka tafiyar da su. Talakawa ga yadda za ka tafiyar da su. ‘Yan kasuwa ga yadda za ka tafiyar da su. Ƙarshe kowa yadda za a tafiyar da shi a ƙarƙashin siyasa ɗaya. Dan shi ne ita al'amari na siyasa, sawa'an ta jihadi ko mi, dacewa ake nema. Ana son mutum mai kaifin basira, mai ƙwaƙwalwa, mai wisdom ya tafiyar da al'umma. A koda yaushe muna faɗa al'amari na mulki ba wai ana buƙatar wai dole sai ka zama abin nan kwanyaka tana ta farfasa ba, dole sai ka zama farfesa, ko dole sai ka zama malami na addini, ka zama wani Sheikh islam ko Izzuddin, ko dole game da takawa sai ka zama abin nan idon kama baka ɗaga shi saboda jin tsoron Allah ka ga haramun. A'a, ba shi ake nufi ba. Akwai wasu certain qualities da ake nema ga shugaba. Abin da ake buƙata ga wannan jin tsoron Allah da mi da sauransu, ana buƙata wani certain percentage. Kowa fattaqullaha mastata'tu. Mun fahimci wannan jama'a ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima na tafiyar da shugabanci wajen saka shugaba zai duba wanda ya dace. Sannan kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka abubuwan da zai yi yana bin hanya da ta dace. Duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam har waye cikin wannan hikima ta tauriya da yake yi shine malamai suka ce akwai wani abin da ake ce ma harbin nafsiya, ɗan boko suke ce ma psychological war, jefa tsoro a cikin zukatan abokan adawa wanda kafin ma ku isa kun riga kun kashe su. Mun gane wanda mun gani ko a cikin Alƙur'ani irin yadda Allah Maɗaukakin sarki Allah ya ce sai ya cikin taimakon da Allah ya wa muminai sai ya saka abokan adawa suna ganin muminai da yawa sun yi doubling ɗinsu. Kun gane ko jama'a ko? Sai suka ji tsoro. Su kuma muminai Allah ya sanya abokan adawa a idanunsu suna ganin su ‘yan kaɗan, suna ganin kai ai wannan kafin azahar sun gama da su. Don haka lokacin da kake ganin kai wani zaka yi cin kurar kasuwa, zaka kana da kwarjini, tsoro ba zai shige ka ba, su kuma wancan za su ji tsoro. To psychological war ana son shi. Wannan shine ko a modern abin nan namu lokaci, modern era, abin da manya-manyan ƙasashen nan suka ƙware da shi. Ba dan Allah ya tona ma America asiri ba, da irin yadda take propaganda, babu wanda zai zaci cewa wai har ana iya kai ma America hari. Babu wanda zai zaci cewa irin abubuwan da suka faɗa. Shekaran jiya wani babban security ke gaya min irin da suke kambama America. Motar shugaban ƙasar America ga yadda take, kilomita kaza kafin abin nan, in ta yi sensing ɗin bomb za ta tada shi, za ta aika mai missile ya haɗu da nashi su yi collision a abin nan. In ma bomb ya tashi ba ta ƙonewa kaza kaza. Kun gane? Kilomita kaza duk wani network za ta yi jamming ɗin shi, duk wa'annan. Ko ƙuda ya wuce a Pentagon za a gan shi. Duk irin wannan maganganun, kun gane ko? A Rasha za ta gama da misunan ƙasar nan da suke faɗa. Kun gane ko? Kafin cikin awa 5 ko cikin abin nan. Duk irin wannan a sa tsoro abin nan. To shi irin wannan sanya tsoro a cikin zuciyar maƙiyi an yarda da shi a musulunci. Kun gane ko? Dan shi ne kuka gani ko mai alar yake cewa baya halatta tsoratar da musulmi illa bi haƙƙin shar'in, sai da haƙƙi na shari'a. To walle wanga ba ma musulmi ba ne. Kun gane ko? To ko wanda ba musulmi ba, in dai ba da wani dalili na shari'a ba a yadda ka tsorata mutum ba. Kun gane ko? Wannan kenan. Allah ya samu dace. Sai mu je hadisi na gaba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Shine muttafaqun alaihi, sun yi ittifaqi wajen fitar da shi wajen abin nan ruwat na nasu a wannan a cikin sahihaihima, Sahih Bukhari da Sahih Muslim. To hadisi na gaba, malai cewa an Ma'aqal Anna Nu'man ibn Muqarrin radiyallahu anhu qala shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza lam yuqatil awwal an-nahar akhara al-qital hatta tazula ash-shamsu wa tahubbu ar-riyah wa yanzila an-nasru. Rawahu Ahmad wa thalatha wa sahahahu al-Hakim wa asluhu fil Bukhari. Wannan hadisi daga Ma'qal bin Yasar al-Muzani, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa Nu'man ibn Muqarrin, wanda yana ɗaya daga cikin kwamandodi na jihadi lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana cikin jarumai shahararru, mun gane ko, yana cikin waɗanda suka yaƙi ƙasar Furs, abin nan Iran kenan ta yanzu, Farisa, ƙasar Farisawa. Ya yi jihadi ƙwarai kuma a ƙarshe ya samu shahada. To shi Nu'man ibn Muqarrin, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa na halarci, ya yi witnessing, ya shaida wata ɗabi'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wajen jihadi. Wace ɗabi'a ce? Yace idza lam yuqatil awwalan nahar, in bai yaƙi ba, bai yaƙi mutane ba farkon rana da sanyin sanyin safe, to Annabi sallallahu alaihi wasallam in rana ta yi baya ƙasu lokacin zafin rana, akhara alqital, zai jinkirta hatta tazula shamsu, har rana ta gushi. Kun gani, har rana ta gushi daga tsakiyar sama. Wata hubbu riyah, iska na marece ya buga ya kada, wanda suke sahara sun san irin lokacin marece bayan la'asar irin yadda iska yake sanyi. Wa yanzilu nasar, wa yanzilu an-nasar, nasara Allah ta sauka. Me yake nufi wannan hadisi? Hikima ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta zaɓen lokaci ma, duk wani abu da za a yi ya kamata a zaɓi lokaci, shi ma lokaci is a factor, ba ga jihadi ba, ga komai. Mu'amala ce, kowa yadda ka zo, akwai wanda idan ka zo mashi a wani lokaci ba za a samu dacewa ba. Wani na ga 'yan sanda ne ko me, ba da daɗewa ba ke gaya mai, idan an cikin abin nan da ake musu na safe ana haɗa musu, har yanzu mutane zuciyarsu ta zama ta kai qulubul hanajira, ku bi mutane da hankali. Dan wani yanzu in ka ce ka latsa shi yadda ake latsa, irin yadda 'yan security suke latsa mutane, suke extorting ɗin mutane, wani ya son a mutu yanzu. Dan ya baro gida babu komi, ya je ofis babu komi, sannan kai ɗan sanda ko ɗan road safety ko ɗan civil, mi sunan guda ɗin, BIO ko abin nan, to in ka latsa shi abin nan, to za a iya rigima amma rufe shi ɗin don bai gudun abin nan, don dama cikin bala'in yake. Ce to ana cikin abubuwan da ake faɗa musu da safe, ku bi mutane a hankali, ku yi applying ɗin carrot and stick approach, ku ciza ku busa, kar ku abin nan, amma ku bi su a hankali. Mutane a Najeriya nake ne, wannan current situation da muke ciki. Kaga kenan psychologically ana duba yanayi na da ake approaching ɗin mutane. Shi ɗan adam karan kanshi, sannan generally atmosphere, environment na lokaci abin nan shi ma determining factor ne. Yanzu jama'a, irin wannan lokacin safe a lokaci ne da na ɗaukar karatu. Karatun da za ka ɗauka lokacin safe ya lokacin rana, lokacin abin nan, saboda kwanyarka ta sauka, duk abin nan gajiya ta rage, hankalinka ya dawo kafin ya koma fita, ya wawwatsu. A koyaushe na ce ne ta wannan wa'inda mutane ɗin da suke ake abin nan na makarantun ne yanzu da yawa zai gani bayan an yaro ya wahala ya abin nan, sai kaga kuma an dawo ana Ana cewa a yi mashi lesson. Nan ba lokaci ba ne. Iyayensu duk wannan lesson ɗin da ake magana duk ba a yi musu ba. A ta wahal da yara. Ban san waɗanda suka sa wannan curriculum ba, yadda ake ba san yadda ake son yara su kasance. Wallahi quality na karatun ɗin bai kai na iyayensu ba. Kun gani? Don haka ya kamata duka waɗannan abubuwa a bari yara su yi wasa. Duk yaron da psychological, duk yaron da bai yi wasa ba, in ya girma sai ya yi wani misbehaving. Sha gaya muku na misali, akwai wasu manyan malamai waɗanda aka takura musu lokacin da ya kamata a bari su yi wasa ba su yi ba. Yanzu sun girma da ɗiya da jikoki, suna wani misbehaving na wannan, suna kala'u ma fata. Abinda sun ka bari can musu, wala sai sun ranka shi. Saboda nature ce da Allah ya sa cikin ɗan adam. To don haka shi wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da wannan lokaci. Shi ka duba fa, sallah ma aka hana sallah lokacin da rana ta kai meridian, ta kai tsakiya, yana cikin lokutan da aka hana sallah. Sannan yana cikin lokutan da aka hana abin ne abin nan mutum in ya rasu irin wannan lokacin. Kun gani? Duka irin wannan ana kula da lokaci, rayuwa take cikin natsuwa. To shi wannan, sannan ko lokacin azahar ɗin ma yayi, in akwai tsananin zafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa abridu, abridu. Mun gane ko? Ku sanyaya, fa inna min shiddatil harri min faihi jahannama. Tsananin zafi daga numfashi ne na wutar jahannama. To don haka kai ka situation yana da abin. To yanzu ka duba jihadi ne fa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kula da lokacin da ya dace, hatta tazula shams, sai rana ta gushe, wata hubbar riyah, iska ta kada, wa yanzu nasar Allah ta sauka. To nan nasar Allah ta sauka, malamai suka ce lalle ga wannan abin nan bayan sallar la'asar ko shi lokaci ne na karɓa addu'a. Bayan dai sallar la'asar nan magana. Dan shi ne ko ranar Juma'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wata sa'a wadda duk wanda ya Allah ya datar a ranan nan, kun gane ko, ya datar ya roki Allah, to Allah zai karɓi addu'a shi. Majority na malamai sun tafi akan cewa shine bayan sallar la'asar na ranar Juma'a ne. Don haka bayan sallar la'asar shine ranar abin nan karɓa addu'a. Ko rantsuwa za a yi ta li'ani ko tsami, malamai suna kirda da wannan lokacin bayan sallar la'asar. Don haka lokaci ne da Allah ke abin nan da yawa ya kukuka waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam buɗi a wannan lokaci. Mun gane ko? Don haka ashe wannan yana nuna mana yana da kyau ana son mutum ya bi asbab, dalilai na samun nasara. Kada ka ce a'a, kai yanzu kawai addu'a za ka yi. A'a, akwai wasu dalilai kuma wasu wasa'il, means da za ka bi. Yi addu'a ita ce first. Amma na farko, ina me means na samun nasara? To yanzu wannan AK-47 sun gane ta, suna da makaranta, a samu AK-48. Wannan hanya za su yi zaton ta wannan hanyar za mu bi, don haka mu canza. Duk wani mataki da ka sani na samun nasara, to ka bi shi, shi ake so. Kada wai ka yi tsaye kawai ƙememe ka zama rigid. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bi matakan nasara. Ya kira Abubakar suka shirya ya za a yi tun daga tashin su barin gida har kwanakin da za su yi a garu abin nan Saur ko har lokacin daidai abubuwa na bincike na abin nan nasu, duk sai da suka yi predicting ɗin waɗannan abubuwa, za a neme su zuwa kwana kaza, za a ɗebe ɗan maha a kansu, mutane za su zama hopeless lokacin su fito, da wanda zai kai musu, wanda za ta kai musu abinci, Da lokacin da za ta kai, da hanyoyin da za ta bi, yadda za ta bugar da mutane kada a gane akwai wani abu da ke faruwa, da wanda suka ɗoka haya na cewa bayan kwana kaza ka isko mori kaza, da shi ma hanyoyin da ya bi waɗanda ba normal hanyoyi ba ne. Kun gane ko jama'a ko? To matakan nasara dole ka bi su. Don haka a rayuwa ma, a rayuwa dole duk in kana son nasara, wallahi sai ka bi su. Addu'a kawai in ka ce wai ka roƙi Allah, kai wannan baka ma san addini ba. Shi ake ce tawakkul, tumasanci. Kun gane ko? Wanda shine Bahaushe yake da shi, malam Bahaushe. Kawai yanzu dai in wane shi na da kuɗi, nan zuwa shekara zai mashi aure, daga nan zai abin nan. Kun gane ko? Kaza kaza, babu wani tsari. To dole ka abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mace bata taba haihuwa ɗa wanda Allah yake so irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi duk abin da zai yi sai ya ɗauki mataki na nasara. Yaƙi in zai yi sai ya an tsaya an ƙirga, an yi predicting, an kasa, an kwashe. Balle kai. Don haka sana'a ma in za ka yi, ka kasa ka kwashe. In ka ci, in ka yi abin nan, ka samu matsala, a koma duba ina matsala ta, ina ne an ka samu matsala, a komo a ci gaba. Wannan shine rayuwa. Wannan shine karanta da addini ke karantar da mu a taƙaice. Mu cikin jihadi ne muke, amma rayuwa ce gaba ɗaya, total rayuwa. To kun ji matakan nasara da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bi. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba. وعن صعب بن جثامة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أهل الدار من المشركين يبيتون فيصيبون من نسائهم وذراريهم وذراريهم، فقال: هم منهم. متفق عليه. Wannan hadisi na Asab ibn Jusama, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da mutane na garin da shine ahlud dar ɗinnan, mushrikai wanda ake kai musu yaƙin bazata. Kuma da aka je yaƙin bazata sai aka samu abin nan, hadda matansu da zuri'o'insu, su ne ‘ya'ya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, eh, su ma duka suna ciki wanda aka yaƙa ɗin, ma'ana suna ciki, suna cikin waɗanda za a yaƙa ɗin. Ko kula fa, saboda me sahabbai suka yi wannan tambaya? Sun san ga al'ada idan za a je abin nan, ana ba waɗanda in za a je jihadi za a ba su notice first. Na biyu, ba a yaƙan yara. Na uku, ba a yaƙan mata, sai dai in an gama yaƙi su zama ganima. Amma ya aka yi yanzu wasu ba a ba su notice, kawai ana kawai cikin dare kawai sai aka kai musu afke? Kuma mun ji ma lokacin da Annabi ke kai wannan. Wannan sai nuna, malamai suka ce akwai kowace ƙa'ida tana da exception saboda wata hikima kuma. Idan aka san akwai wani lokaci da idan aka san makamarka, to an gama da kai. Don haka da ofis ɗinka da gidanka, jama'a, to ya kamata ya zama kana da wasu hanyoyi na canza tactics wanda aka san ka. Jiya wani ke tambaya, wani ke magana, ina ga Mama Ali ne ko abin nan kai ne officer, na cewa officer ne, cewa mutum ba zai iya gano ƙila ana musguna ma wani a gidan shi ba, kamar ka ɗauko maraya ko wani ana abin nan nashi. Ai ita matarka, duniya babu wanda ya san ka irin matarka. Gaba ɗaya complete rayuwarka da ko kai waye tana iya rubuta ma kowa. Don haka ya kamata kai ma ka canza yadda kake mu'amalantar wasu abubuwa. Don haka sai ta yi shekara da shekaru tana azabtar da wani yaro wanda ka ɗauko a gidanka, kai baka gane ba, amma shi yana cikin jahannama. Kai ma ke kai creating ɗin wasu hanyoyi na gano wace irin mu'amala ake wa wani. Wanne muke magana, babban mutum ne, ƙanin shi ya rasu, An raba 'ya'yan ƙanin duka ga 'yan uwan shi, shi aka kawo mashi guda. Sai gashi an kai yaro asibiti. Na farko da yaro bai da confidence, dan da kai haka dai ya ka daga hannun shi sai haka, sai yana zaton abin ga make shi zakai, don kullun cikin duka yake, bai da confidence, an sa mashi tsoro. Sannan na biyu ga yunwa, likita ya ce mashi yunwa la yaron ne, gashi yana ta gardama cikin asibiti, ɗana a ce yana da yunwa. Ai ba ce an kai gidanka akwai yunwa ba, yaro an ka ci yunwa gare shi. To ta yaya za ka yi ka gano? Sai ka bi wasu hanyoyi ba normal hanyar da aka sani ba. Don haka idan abokan adawa suka gano Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hanyar da yake bi, ka gane ko, to za su yi ƙoƙarin su dan za a yi studying ɗinka, sai a daƙile shi, an gama da kai duka, ga hanyoyi an yi studying ɗinsu, don haka ba wata nasara da zaka ci, ga lokacin da yake zuwa. Kun gane? Shirya musu kaza, gami gami. To amma ka dagula ma abokan adawa tunani. To wannan in ka dagula tunaninsu, to wannan shi zai baka nasara. Na farko, means da kuɗi da dukiya da rayuka da za a yi hasara zai taƙaita. Kun gane ko jama'a ko? A sun san ga lokacin da za ku zo. Don haka ko da kuke zuwa, kayan ku zo sun sa bomb da wasu abubuwa na wanda kila ma sun yi gini sun saka wani abu, kuna zuwa kawai sai ku rusga. Kuma hanya kaza za ku fito, saboda ita tafi muku sauƙi. To don haka suna zaton wannan hanyar za ku bi wadda iyaka kila kilomita 5, sai ku zagaya ku yi tafiya kilomita 50 inda ba su abin nan naku. Kun gane ko? To don haka wannan ya halatta idan da wata manufa. Wannan a ƙarƙashin wannan hadisi malamai na musulunci suka fitar da wani principle na addini. Kun san wannan principle? Shine ma la yajuzu. Kun gane ko? Abinda baya halatta istiqlalan ya juzu taba'an, yana halatta a in ga wani dalili wanda attached to him ya halatta. Abinda ake nufi, akwai abinda on itself baya halatta, amma in ya haɗu da wani ko dalilin wani sai ya zama ya halatta. Yanzu ba an ce an kashe ƙananan yara da mata? Kashe ƙananan mata, abin mata da ƙananan yara haramun ne. Amma waɗannan da suka addabi mutane bai halatta a samu nasara a kansu, sai dole an kai musu yaƙi gaba ɗaya a biki. Bari in ƙara muku bayani abin nan. Yanzu an zo za a je jihadi, in san ba ku abin nan, suka zo suka sa mata aka suka yi abin nan da su, suka jera su da ƙananan yara. Suna can gidajensu suna cin abinci, amma sun ce kowa dan haka, ku kuma kuna cikin yunwa, dan abin da kun ka zo guzuri da shi na yaƙi ya ƙare. Suna jiran yunwa ta kashe ku, ku yi abin nan, sun san dai ba za ku abin nan ba, za ku halaka abin. Eh, kun gane, ba za ku taɓa yara ba. Abincin ku ya ƙare, dan dama na sati ɗaya ne kuka ɗauko ya ƙare, su dama cikin gidajensu suke. Kun gane? Dan shi ne idan abu a ‘yan adawa ko ɓarayi suka yi garkuwa da a wanda ba a kashewa, to idan ya zama kuma can suna ta kashe mutane, suna ta aiko musu missile, to ya halatta a kashe su domin a kai gare su, domin a samu nasara. Har wa yau wannan ƙa'ida tana shiga wurare daban-daban. Yanzu ya haramta a saida ciki na dabba. Ce ni dai ban saidan maka tunkiya na, amma abin da yake cikin cikinta na saida maka, haramun ne. Amma ciki on itself individual bai halatta, amma tare da ofa. Don haka ka saida mashi yanzu inda tunke ce wadda bata da ciki, kila iyakata 100,000, amma yanzu saboda cikin nan 130,000. Me ka saida? Tunkiya da cikin nata. To wannan ƙa'ida tana shiga wurare da dama, abubuwan da in shi kaɗai ne bai halatta. Kun gane ko?
Amma saboda dalilin wani abu da yake attached to it, kun gane, ya me ya halatta. Kamar me za mu ce? Ba mu misali da abin da kila a shi kaɗai karan kanshi haramun ne, amma yana tare da wani abu za ka saye shi tare da shi kuma ya halatta. Ma la yajuzu istiqlalan yajuzu taba'an. Kun gane ko? Abinda a shi karan kanshi baya halatta, amma ya mi a in aka haɗa shi. Yanzu a misali, ƙila ma'aikata ce aka saida maka. Yanzu kamar coci. Coci jama'a, baya halatta a saye coci? Ba gashi nan ƙasashen Turai ba suna sayan coci su sai, eh, ko ba haka ba? To coci ɗin nan za a saida maka ita da duk cross ɗin da yake ciki, har da shi an ka saida maka. Kun gane? Da wani gown, kai har da Bible ɗin da suke ciki sun saida maka, da komai da ka sani. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu wannan cross ɗin da yake cikin tsage cikin coci, har ƙila ma wani stone ne na cross. Ka sayi wannan stone ɗin na cross a matsayin shi kaɗai haramun ne. Amma lokacin da zaka sai coci gaba ɗanta, generally coci ɗin nan ta halatta, har da cross kuma aka saida maka shi ciki. Ma la yajuzu istiqlalan yajuzu me? Yajuzu taba'an. Ya halatta a wani dalili. Wannan misalai in yanzu ka zauna wa'annan na muku misalai ne, za ka gane su ga abubuwa na mu'amala yau da kullum. To wannan ita ce ƙa'ida. Dalilin da yasa aka sa aka halatta wannan domin a kai gare su, wanda idan ba a yi wannan ba har abada ba za a iya abin nan, ba za a iya kai ga wannan ba. Fatar Allah ya samu dace. Akwai wani misali, Malam Hassan ne? Ma la yajuzu wani ka'ida ce fa fiqhiyya a ko ina, inji na bafa. Wani ya samu misali anan? Misali na ma la yajuzu istiqlalan yajuzu me? Yana halatta a abin nan, ya halatta taba'an. Kun gane ko? Da yawa zaka iya samun wayannan hujjojin. Allah ya samu dace. Ina mu karanta hadisin nan sai mu tsaya ko? Wa an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin tabi'ahu fi yawmi Badar irji falan asta'ina bi mushrik. Hadisin sayyidatina Aisha, Allah ƙara mata yarda, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum mushriki ya zo za ana yaƙin Badar, sai ya biyo Annabi. Annabi ya san ba musulmi bane, sai Annabi ya ce mashi koma, kuma kuma, ba za mu nemi taimako da kafiri ba, mushriki. Kuna ji wannan hadisi? Koma, ba mu neman taimako ga kafiri. Wannan hadisi akwai fiqihu ƙwarai gare shi. Cikin sannan mu aje hankalinmu mu ga mu fahimci ina ake neman taimako ga mushriki, ina ne ba za a nemi taimako ga mushriki ba. To amma kayan mu tayi, bari mu kawo wani abu wanda za ku ga kamar contradiction ne na wannan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani wanda ake ce masa Sufyan ibn Umayya, lokacin yana mushriki. A yaƙin Hunain ne, ko yaƙin Hunain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi taimakon abin nan silke nashi, yana da kayan yaƙi, aka ce ya taimaka, in an ci ganima za a biya shi. Ba nemi taimako ga mushriki ba? A lokacin da aka yi yaƙi, wani yaƙi, aka kama captives, aka ce fansarsu shine su koya ma 'ya'yan musulmi karatu da rubutu. An nemi yaƙi taimako ga kafiri? Hijirar da muka ambata, lokacin da Annabi ya tsara, aka tsara yadda za a yi hijira. Kada ku manta wanda Annabi ya ce ya zo da abin nan doki ne wanda zai ɗauke su bayan kwana 3, a lokacin ba musulmi ba ne. Kuma ku duba a waje ne mafi hatsari, saboda idan ya bayyana wannan abin to an gama fa.
Duk da Allah dai bai kaddara a yi haka ba. Kun gane ko? Amma dai kun gane abin da nake nufi? Ba wanda aka ba sirri yanzu bayan Fatima, ba Fatima ba, Asma za ta ne ɗaƙain yayi sai da tuna Aisha. Ba wanda ya san inda annabi yake sai shi. Haka ne? To yanzu kuma ga wani hadisi na sayyidatina Aisha ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mushriki koma, ba za mu tai da kai ba. Ya za mu yi reconciling tsakanin wayannan hadisan guda biyu? Na ɗaya, abinda malamai suka ba da ansa ga wannan hadisi shine cewa lalle shi wannan annabi ya gaya mashi wannan na cewa ka koma saboda yana al'amarin musulmi yana burge shi, bai dai a musulunta ba, amma ko da yaushe yana son mu'amala da musulmi, wanda idan da an ƙara matsawa kaɗan zai shigo. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya fahimci haka gare shi da mu'amalar da yake yi, bare a yi mashi haka Allah zai iya samun idan ya shigo musulunci, kaga yana yau a kashe shi can, an kashe shi wajen jihadi yana mushriki, kun ga ya aikin banza. Amma yanzu an ka taimaka mashi yan musulunta, in ya mutu can ya samu riba biyu. Kuma wannan kwana-kwanan nan akwai wani ɗan majalisa na tarayya, kullum yana tare da musulmi, yana mu'amala da su, abubuwan musulmi yana ba shi shawa da daɗewa, kullum yana abin nan, yana ta jinkirtawa, yana mi da ya je wata state nan abin nan, gwamnan Josh ya ka ce sai ka koma Abuja, yana Maiduguri shi wannan ya ce me abin nan, sai ka koma Abuja, kana tabbacin za ka koma Abuja yanzu da ya kamata abin nan. Haka aka yi kuma daraja ta shi gwamnan da kuma taimako na Allah dai first, sannan daraja ta gwamna da sauransu, ya shiga musulunci, an ka wuce wurin. Kun gane ko jama'a ko? To don haka malamai sun ce cikin hikimar da yasa annabi ya mashi haka. Dalili na biyu shine ana neman taimako ga wanda yake mushriki, musulmi za su yi abin taimakon, nemi taimakon shi, amma inda ake da tabbacin za a aminta da sharrin shi, inda za a aminta ne. Don haka kai mu'amala da abin nan kafiri mushriki wajen kasuwanci, amma ko shi ka zama akan hazar, ka san kowaye shi, amma ya zama idon ka buɗe. Mun gane ko? Ba kowace amana zaka ba kafiri ba. Ku duba Nzeogwu, yaron Sardauna ne ko? Amma shi ya kashe shi. To ka san ina ne ya kamata ka nemi taimakon arni, ina ne bai kamata ka nemi taimakon arni ba. Amma mala ya ce shi maganat a saye kayan faɗa ga arna, ya ce wannan bai ma kamata a ce wai akwai saɓani ba. Dan ƙasar musulmi ta saye makamai ga ƙasar arna, wannan bai da wata matsala. Amma abin da zai cutatar da kai a cikin gidanka, irin wannan frontin da wasu ke yi, su ɗauki dukiyarsu su ba arni saboda suna ganin arni ya fi aminta. Da yawa ake samun cases, mutum ya zo ya ɗauki dukiyar shi ya ba arni, yana mutuwa ya ce ko kusa. Amma 'yan musulmi ne fa, Allah ƙalla dai zai je ya ƙara aure, musulma zai auro ba ciniki zai auro ba. Ciniki ne a sunan ta komai ciniki shin Allah suke jago yan gozi da abin nan da dai abubuwa. To don haka a taƙaice babu contradiction tsakanin waɗannan hadisai da waɗannan. Akwai hikimar da yasa annabi ya gaya mashi. Sannan kuma bayan wannan, neman taimako da arne ba wai buɗe yake ba. Shi neman taimako ga musulmi buɗe yake, ka gane? Amma shi kuma arne sai da restriction. Sai da me? Restriction. Cikin restriction, duk aikin da ya zama wani musulmi yana iya yi maka, ba a Yadda musamman ga abin da yake attached to addini direct, ka je ka ɗauki wanda ba musulmi ba. Yanzu a nan masallacin, idan akwai wanda zai zo ya POP ɗin nan da kyau, kun gane, kuma somehow ya ba mu price kusa da nashi, to baya halatta mu je mu kawo arni a masallaci ya yi mana POP. Amma in a situation whereby gaskiya wannan arnin ya fi musulmin nan iyawa, musulmin nan ya ce miliyan 5 zai yi shi, shi kuma arnin ya ce miliyan 2 zai yi shi, kuma an tabbatar da haka ɗin ake son shi shi, to wannan kun ga ya juya can. Kun gane ko jama'a ko? To amma abin da ya zama lalle babu makawa, kun gane, yanzu misali, yanzu kai kana da airlines na kai mutane hajji, kuma kai mai airlines ɗin musulmi ne, wani dalili zai sa ka sa musu pilot shi tuka su zuwa Makka while duk ga musulmi? Amma situation ya zama babu musulmi wanda ya iya tuƙin jirgi, to babu da za ku yi, dole sai a sa kamfanin musulmi ne, amma a sa arne ya tuka mutane zuwa Makka. In ya yi shahada irin ta coci, sai ya za ku cikin ruwan Maliya, shi ma ya mutu. Kun gane? To don haka ashe wannan ɗaya daga cikin illan da ke sa ake neman taimakon arni, kasuwanci. Ana ne kana kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya rasu, abin nan nashi ya salke ɗin shi yana mi jingina a wajen Bayahudi. Ana kasuwanci da su. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighuhu ma'amana. Babu ba wata matsala da kasuwanci da wanda ba musulmi ba. Mun fahimci wannan ko jama'a ko? To wannan kenan. To don haka, amma ka san ina ne zaka kuma ka zama alhaza, kar ka buɗe ƙofa. Kuma yana da kyau duk yadda ya ji muna cewa ba a haushe ko ɗan arewa ko musulmi, shi mutum bai ƙin nashi. Cikin haka nan babu bahaushe mai ban haushi da mi da mi, haka nan zaka jawo naka ɗin. Haka nan zaka me? Zaka jawo naka. In ka ce a wani lokaci ba zaka jawo naka ɗin ba, a ƙarshe zaka tara ka zama baka da kowa. Ah, ai ko wasu wanda ake cewa su ma suna mutanen banza ɗin. To don haka kada wai wane ya cutar da kai, wane ya cutar da kai, ka rufe ka ce haka yanzu baka sake mu'amala da musulmi, baka sake mu'amala da wani. To wannan kenan. Wannan shi ya bayu ga wani lokacin da ana yaƙin Gulf tsakanin a Iraki da lokacin da Saudiya, abin nan, Saddam Hussein ya mamaye Kuwait, kuma in ya gama da su da Saudiya zai zo. Saudiya ta tsorata ƙwarar gaske saboda ba su yi Saddam Hussein. Aka zo malamai, tuna daula ce ta musulunci. Ya za a yi mu nemi taimako ga arna abin nan America domin a yi muna maganin Saddam Hussein? Kuma ga hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu nemi taimakon arni ba. Kai kan dai aka haɗa international conference na manya-manyan malamai na duniya da Islamic thinkers a wancan lokaci. Muna ji ko? A shekara ta 1411. Kun ga yanzu muna shekara ta 1446, wajen shekara nawa kenan? 35 ko? Malamai suka zauna, aka tattauna, aka kawo nassoshi daban-daban har da wannan hadisi da wasu. Kace to a wannan situation ɗin da ake ciki ya halatta ƙasar Saudiya ta nemi taimako da ƙasar da take arniya, ita ce America, domin Su yaƙi Saddam Hussein, wanda shi ya kasu zai yi bisa ga zalunci ne zai yaƙe su. Kun gane? Amma once aka rinjaye shi ya fita, to ita ma ƙasar Saudiya ta yi cire hannunta, ta nemi su abin nan sojojin Amerika su wuce. To an yi wannan, amma bayan an gama yaƙin sun fita? Sun fita ba. Kun gani? Ina. To don haka a taƙaice wannan shine ya halatta, duk da cewa akwai malaman da lalle ba su yadda da wannan ba. Tun wancan lokaci su Salmanul Auda ne, su Safarul Hawali, su yadda da wannan ba. Kun gane ko? Da cewa akwai hadisai na cewa Allah zai taimaki wannan addini ko da wanda ba musulmi ba. Allah na iya taimakon wannan addini ko ba. Kun gane? To don haka a taƙaice, a takaitar takaitawa, ya halatta irin wannan in akwai wata siyasa, don kun san kowane al'amari siyasa jama'a, fatawa ta bambanta da me da hukunci na shari'a. Akwai abin da hukunci ne na shari'a, akwai kuma fatawa. Fatawa tana canzawa daga lokaci zuwa lokaci, amma shi hukunci na shari'a bai canzawa. Kun gane ko jama'a ko? Fatar Allah ya sa mu dace, fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.